Wallahi sai ka bani kuɗi na. Wallahi ba inda za ka.
Kai, to yanzu wannan kawai ka tara mu koma ciki. Mu je ciki, mu je ciki. Kai da mu je ciki. Sake min wayar riga mana.
Wallahi ba zan saki ba.
A gaban iyalina.
Wallahi sai ka bani kuɗi na. Ka bani
To naji ina zuwa. Ka je ka dawo. Idan Allah ya hore na fita nema na buga buga na, ka zo sai in biya ka. Me a ciki?
Kamar kaka.
Fita zan yi nema ai. To yanzu misali ka riƙe ne, so kake in kama katanga tsallaka shiga makota?
Kama je duk inda zaka je mana.
Ba daidai ba ne. Kai nawa ne ai.
Ba naka ba ne ba wallahi, ka bani kuɗi.
Kai, tur da irin wannan rayuwa gaskiya ummu ba mu sa uba mu kullum haka za mu kare cikin fitina da tashin hankali, kana zuwa kana ciwo mana bashi.
Ke dakata. Kai malam, me ya shigo daga cikin gidan nan? An gaya maka na gidan iska da kuma gidan wanda suke zaman kansu. Za ka shigo mana gida kai tsaye?
Gidan yan iska ne man masu cin bashi.
Uban waye baya cin bashi a ƙasar nan? Bashi hanji ne. Waye baya cin bashi a ƙasar nan?
Zan fa kifa miki ma.
Mare ni ɗinka.
Mare ta.
Ka mare ni, bismillah. Mare ni ga fuskan nan, mare ni.
Da tukwa biya bushiya. Mare ta. Mare ni so da cikin maka mare ta wallahi.
Waccan wace ce?
Mata ta ce wannan.
Wannan fa?
Ya ta ce.
Waccan fa?
To ga ta nan dai, ita ma ta ce.
Wannan fa?
Wannan ni na haife ta. Ya ta ce.
To kaga gaba ɗayan suka haɗa su. Wallahi ba su yi min 30,000 ba.
A to da mutunci cin mutunci ka zo yi.
Gaskiya.
Eh to ni kuma kaga zan isa da rayuwa ta kansu.
Baka da wani amfani a gurin nasu ma baka da amfani.
Malam kai dakata, zaka sake shi ko ba za ka?
Ba za a sake shi ba.
Ba za ka sake shi ba?
Eh.
Gaya masa ya ta ƙyar halak kenan. A ƙyar halak ƙyar sunna.
Za ka sake shi ko ba za ka sake shi ba?
Hato.
Ke baki da hankali?
Ita ko take da hankali. Ai duk ɗan halak in ya gina ta mutuncin ubansa zai iya ƙoƙarin sa.
To bari in faɗa ma wata magana. Kaga yaran nan guda uku? Wallahi in na da yamma baka bani kuɗi na ba. Duka sai na yi musu fyaɗe.
Wallahi ƙarya
Ka san fyaɗe da ake faɗa a rediyo?
Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar da ka ni har ƴan uwana. Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar cikin
Dan Allah dan Annabi na dawo da yamma baka biya ni ba.
Ka san da ake kare?
Wallahi baka isa
tallahi Wallahi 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 fyaɗe, ka san fyaɗe da kaga ana faɗa a rediyo?
Da na fiɗe ka.
Wallahi sai dai duk abin da za a yi min amma wallahi duk ukun sai.
Wallahi baka isa ba, baka isa ba, wallahi baka isa ba. Aniyar ka tabi ka ba abin da za ka.
Ta ƙyale shi.
Wallahi baka isa ba.
Fyaɗe!
Ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri.
Fiɗe shi wallahi. Kai Allah ne. Da ka dina sha'awar mace. Kin ga
Ka yi haƙuri baba, ka ƙyale shi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai ka haifi wanda za su karɓa maka.
Na sani.
Babu wanda ya isa ya zo ya
Mu je ciki, mu je ciki, mu je ciki. Wallahi sai an fiɗe ka. Fyaɗe! Ah. Ah. Ah.
Sannu Barau.
Ah. Ah.
Ya kamata ka je asibiti.
Ah, ma'u. Da me zan je asibiti? Ba sai da kuɗi ba? Allah.
Haka za ka yi ta zama da ciwo?
Na kai tabarma.
Fadila, ɗauko mai buta ya wanke bakin.
Sorry, kina biya su, kina biya dolo dolo. Haba. Ah.
Ɗauko masa tabarma.
Mm. Hai. Hai. Kin za ki tashi gurin lalla. Kin zo haka mai ciki. Kin ba ki ruwa. Hawa da Allah. Ta ɗauko buta, ta ɗauko tabarma ta kina zaune. Hawa da Allah.
Sannu. Sai ka yi haƙuri, ai kana fama da kanka kana faɗa.
Ɗan ɗaga ni. Ba ku da amfani.
Sannu Barau.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa, ai dama na faɗa. Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
Marasa mutunci, ina kuɗi na?
Tashi aka da Allah. Murja? Kuɗi kuma bayan kayan da zai kwashe har tuna magana kuɗi?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ma'u?
Na'am Murja.
Barau yana nan?
Murja kenan. Ya za ki ga Barau da ranar Allah a cikin gida? Ai shi idan ya san ana bin sa bashi baya zama a cikin gida da rana.
Tabdijan, ai ko ba zai yiwu ba. Idan sunansa Barau mai rigima, ni kuma sunana Murja Hasabibiya. Don haka sai ki haƙuri Ma'u, shiga zan yi ɗakin nan in tattaro kayansa kamar sawa in je in sayar in fara ragewa.
A'a Murja, idan kin kwashe kayansa shi kuma ya yawo da ni. A yi haka kuwa?
Oho, yayi yawo tsirara mana, ina ruwana, ba abin da ya min zafi. Yayi yawo tsirara. Maza nan ke.
Gaskiya ba zan bari ki shiga ki iban masa kaya ba.
Ba za ki matsa ba? To tunda ba za ki matsa ba, kuɗi na naira 70,000 ne, sai ku bani kuɗi na.
Sai ki bari idan ya dawo sai ki shiga ki iba.
Ah, ke kuma asuwa. Har da suka za a cin danko? Da Allah ba ni guri. Oh, wato da daurin gindin ku ba saboda ku kuka ci ko?
Fadila, ba ta guri ta wuce.
Ya dai fi sauƙi. Billahi lazi ko miki dukan alatsi ne uwar mai ƙarya a nan gurin. Za a ce min ba zan ɗauka ba, wallahi sai na ɗauka.
Wannan fa kayana ne.
A kun yi asarar su.
A'a, dan Allah ta ajiye kayan Kar mu yi haka da ke Murja.
Da Allah, wallahi tallahi Ma'u, idan ban sauke kayan nan maka da kuma hegiya nake.
Ha ba Murja, ha ba Murja.
Ha? Sale!
A'a.
Sale!
Ban gane ba kuma.
Zo ka ɗaukar min kayan nan mu tafi.
Ha ba Murja. Kuma dukan ai sai yayi yawa. Ya za ki kira mana katon gardi cikin gida da ranar da ki ce zo ɗiban miki kaya?
Sale, ka ga jira ni in miƙo maka ka ɗauka mu tafi. Ba dai zan barki da su ba, kayan nan na ɗiba. In ya zo ki gaya masa na fara ragewa. Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi. Maciya ga biya. Ina kake? Ungo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya kuma? Yo kayan naka Barau, wayannan ya maye ma?
Yama yama?
Kwarai kuwa.
Har da kayan sallah na a ciki.
70,000 fa nake bin ka Barau. Kayan naka duka duka da suka yi 10,000? 60,000 yanzu nan za ka cashe min su cas.
10,000? To ki wa kanki. Ni a lissafin da na yi kayan da kika ɗiba kan 250. Ki wa kanki.
To billahi lazi bari ka jin gaya maka. Kuɗi na sai ka bani su. Tunda Allah ya nuna min kai baka ido huɗu da kai yau a cikin gidan nan ba abin da zai hana baka ban kuɗi na ba.
Ni fa bari ki ji, ba ni ma da lafiya. Kin ganin ma yanzu na gama hararwa. Amai ne a nan wajen yanzu.
Ina ruwa na to da rashin lafiyarka? Ni na dora maka? Bari ka ji in gaya maka, ko mutuwa za ka yi. Bari a gidan nan kuɗi na sai ka bani su. Ba kuma inda za ni.
To shikenan. Sai ki zauna ki hau layi.
In zauna? Kai karewa ko liman ne na gani za a sa maka a ɗauki gawarka a gidan nan sai ka ban kuɗi na. Za a kai gawarka kabarinka.
Murja dan Allah ki yi haƙuri. Ba shi da lafiya fa.
Ya Ma'u, ƙyale ta, mutuwa ma ya san babu.
Ha? Haka kawai? Kare zai kashe ragon layya? Wallahi sai an biyan kuɗi na yau ba inda za ni.
Sai ki hau layi, ki zauna. Ke, na za ki je?
Am Kabir ne ya zo yana ƙofar gida.
A to yana ƙofar gida, ce ne ya zo ina son ganin shi. Eh, ina son ganin shi.
To.
Barau.
Yanzu ya raba da wannan alaƙa kai ɗin.
Barau, ka tashi ka bani kuɗi na.
Idan Allah ya sa lokaci yayi sai a kai ni da ke.
Wallahi Barau tashi za ka yi ka ban kuɗi na.
To.
Yawwa.
Na daɗa gyara kwanciya ma nake wayo Allah.
Ni wallahi wata ran sai ina ganin kamar iyayenka ba za su bari ka aure ni ba.
Me yasa zaki ce haka? Ai ke bace ce wanda kowa zai so ya kwaɗayi auren ki. Da ki za aka da ɗabi'a baban ku. Har yanzu iyayena suna son aure na da ke. Domin Hajiya ta ce tunda na dawo ban gaya miki ba, ya kamata in zo mu gaisa.
Murja, yanzu da wannan tsayuwar da kike ta yi, buƙata bata biya ba, ai da sai ki yi haƙuri ki tafi, kya dawo wani lokacin.
Au, in tafi? In je ina? Kin ga, ke, ba ni guri.
Mun gama makaranta cikin nasara, abin da ya rage mu yanzu kawai in ganki a cikin ɗaki.
Kabir kenan. Baba ya ce ina zo yana son ganin ka.
Yana ciki lafiya kuwa?
Eh to gaskiya ba shi da lafiya. Dan abin da ya hana shi fita ma yau kenan.
To ba matsala, mu je ciki
Ai yanzu na fara zama ma'u. Kudi na sai an bani. Yi kya yi ba ke kasa ba yarinya. Kin yi a banza. Wallahi.
Wa alaikum salam.
Salam.
Na zuwa. Tashi ma ke ba shi dawo nan. Haba. Dawo nan ke ki zauna nan. Zauna nan. Sannu ba. Lafiya lau. Ya magabata. Duk lafiya kalau suke ko? Yawwa. Sai ke ma shiga daga ciki. Shiga daga ciki. Magana za a yi ta manya. To abin da sana ce ta kirawo ka. Idan ka koma, ka turo min iyayenka a zo a haɗa gemu da gemu a yi magana a yi auren nan a wuce wajen. Eh.
Lafiya nake jin hayaniya baba.
A ba komai, ba komai.
Ya za ka ce ba komi? Bashi nake bin shi.
Bashi.
Ya za ki dinga zungura ta wa'u? Ki daina zungura ta. Bashi nake bin shi naira 60,000. Yadda ka san ne balaguro a kiyama shiru ya hana kuɗi.
Barabu da ta zan bata kasan yanayi ne. A'a kada haka. A'a.
Bari zan bata kuɗin kawai, bari in fita waje, in na fita cikin mashin ɗina zan ɗauka in bata.
Alhamdulillah. Billahi lazi ka yi sa'a. Sirikinka zai biya maka. Ba dan sirikinka zai biya maka ba da sai ka gane kuranka a yau yau a gidan nan ni da kai. Ke kuma kike zungura ta. To in yi shiru ne ku cinye? Matar azzalimi?
Zan koma ne.
Na gode.
Yawa mu je gurin babur ɗin.
Mu je zan.
Mu tafi.
Na gode.
Mu tafi.
Da Allah ka ce su zo a yi magana.
Insha Allah.
Mu je gurin mashin ɗin. Mu je a irin ku ake so.
Na gode.
Allah ne ya taimake ka. Ya rufa maka asiri ya
To ina ruwanki ke? Ke ina ruwanki? Ke ina ruwanki? Ke ina ruwanki?
Mu je gurin babur ɗin.
Ka ji kunya.
Wallahi na ji kunya.
Ka ji
Ba ta da mutunci, ba ta da na ji kunya.
A ce wai siriki shi zai biya maka bashi.
Na san na ji kunya.
Garin jaye-jayen ka ka dinga janyo mana 'yan tsiya suna zuwa suna mana masifa a gida.
Tun da nake ban taɓa jin kunya ba irin yau. Sirkina ana maganan ya turo iyaye ai maganan gemu da a haɗa gemu da gemu.
Na man ka kirawo shi ne don ya zo ya biya maka bashin. Wannan hali naka Allah ya yi maka.
A'a ni dan ayi maganan aure na ji kunya wallahi. Wannan mata ba ta da mutunci, ba zan ƙara harka da ita ba.
Wai yanzu ba yaron da za a aika.
To wa za ka aika a nan?
Hajiya.
Ko ma yanzu kuke tafe?
Ga dukkan alamu amma ke ma kuɗin ki kan zo karɓa.
Ai kuwa su na zo karɓa. Ubangiji ya tarfa a gumba ta nono. Sirikinsa ne wannan ka gan shi. Yanzu ne ya ce zo karɓi 60,000. Shi ko bakin algungumin yana nan a ciki ya naɗe ya soke da ka shiga sai ya marere ce ya ce bai da lafiya saboda mici amana ne.
Hajiya, da gaske ke ko da wasa?
Da gaske nake maka.
Alhamdulillah.
Yana nan a kwance.
Malam, na je na albishir din wannan matan wallahi mu shiga mu ba.
Wallahi ku shiga.
Ba sai mun tura yaron ba ko?
Wani yaro?
Ai ku shiga da kanku.
Mu shiga.
Sai ya kuya. Ba yi da gaskiya kuya zai yi.
Ni da ce ganin nan daidai nake da kowane ɗan iska kamar kowa ya zo. Daidai nake da su. Hawa malamai, ya za ku shigo min gida kuna gandama gandama da kowa ka ba sallama?
Me zan yi sallama a nan? Gida zan yi sallama ko kango? A inda zan yi sallama a wannan kangon naka zan je ne sallama a jeji kenan, mara mutunci.
Kin ji, wai ba zai sallama ba. Sai ka ce ba musulmi ba. To.
Barau, wallahi tallahi yau tun da muka yi ido huɗu da kai, kuɗin mu sai ka ba musu.
To ta yaya? Mutuwa ma ya san babu. Ko yaya?
Oh, ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka kenan. Wallahi sai ka ba da kuɗin nan. Idan kuma ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka, ni yanzu bari in tuna ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na Garba.
Garba, ai mun yi magana da shi dama.
Yawwa.
Eh, mun yi magana.
Garga ka gani.
A'a, haba, ai tare muka irgawa. Eh.
To sai kuma na nima. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Sun cika, sun cika, ba ni suna.
Nawa.
To. Bala, kaga wannan kuɗin inda abin ni ne sai an ba ku ninkinsa uku. Amma tun da nan ne da na yi girbi zan ba ku kai 25, Garba 25, kaga 50 kenan.
To amma fa ka gane abin da nake so da kai, mu fa ba kuɗin zaka ba mu ba. Ana yin girbi ni zaka ba wa mewa ta 25,000, kaga na ci 15,000 kenan. Shi kuma Garba zaka ba shi dawa ƙaura Ta 25,000. Mu ba ma a nan za mu siyar ba, birni za mu tafi mu siya.
Ni sai haɗa ku da direba ma wanda zai kai ku har cikin birni.
Na gode, ba damuwa.
Nan da sati 6 an yi girbi amfanin gona sun zo gida, ku zo karɓi kayan kuɗi.
Shikenan, ba damuwa.
Eh, ku zo karɓa. Eh, ku zo karɓa. Shikenan, shikenan, shikenan. Yaro yaro ne. In ban da kai shashanci ka ɗauki ₦10,000 ka bani, kana jira in baka dubu riban 15. Ai barawo ne kai. Wallahi barawo ne kai. Mutane ba Allah ransu wai sai kai yan dabaru kafin a baka. To ina nan ina tare da ku. Ni nan ba na tsoron yaki halak yaki haram. Ba zai in tara garki a gida ba ana tsammanin sanar na yi noma ci. Wallahi ba zai yi ba. Ai ni Barau. Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yaki halak yaki haram. Ba ma tsoronta mu. Kowa ya kawo. La za mu ci mu gyaɗe. Ha. Banza aikin wofi. Mutane ko Allah ya hore muku kun tara kun ci kun yi hani'an. Kuma muna tama da kanmu. Wallahi babu wanda isa.
To wallahi wallahi tallahi wannan karan da kaga mun zo wajen nan, wallahi da rashin mutunci muka zo. Matuƙar baka ɗau kuɗin mu ka ba mu ba, wallahi sai mun ma abin da baka taɓa tsammani ba, wallahi da gaske. Allah da gaske. Tunda kai baka da mutunci.
Nawa ne kuɗin wai?
20,000 ne.
Da biyar.
Da biyar ko?
Ƙwarai kuwa.
Babu matsala, ku zo mu je cikin mashin kuma zan ɗauka na baku.
Ka fa daina, ka daina asarar kuɗinka.
Ba asara ba ce, babu komai. Malam mu je.
Kada a zo maka ayi aure a ce ba abinci a gida.
Ba ko a babu komai, babu komai.
To ba ka ai a zo ana dawo da ita ce ba abinci a gida.
Bari in je na ba su.
Mu je bawan Allah ka ba mu kuɗin mu.
Ba komai.
Wallahi tallahi take care. Za mu yi maganin ka.
Ni za ku ga rashin mutunci? Nan ban gidana kenan. Gidan Barau rashin mutunci. Nan ban gidana kenan.
Wannan wani irin abun kunya ne har ina ka dinga janyo wa yara abun kunya a gari.
Barau ikon Allah. Barau kafin lillahi, Barau kafin lillahi. Kin ga haihuwa ko? Haihuwa mai rana nan ake min gori. Barau ka fiye haihuwa, Barau ka cika haihuwa. To gashi yau ya sun min rana. Ya baje kuɗi ya ce kowa zo zan biya shi. Idan Allah ya so ka uban kowa ya ƙi ka. Barau kafin lillahi.
Salamu alaikum.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalama, na shiga uku. Waye yake mana sallama? Ni wannan abu ya ishe ni. Kullum ba mu da dama sai dai a ta mana sallama cikin gidan nan. Ko waye kuma yanzu ya zo?
In gaya miki wallahi yau sallama ta biyar ce a gidan nan ake mana.
Ke kika tsaya kike lissafiyar abin yake damun ki.
Ni wallahi na fara gajiya da irin cin bashin baba. Ku kalla inda ko a makaranta ake goranta min ba. Cikin ƙawaye na ba dama sai ki kalla ana goranta mini.
To ya za ku yi? Allah ne ya haɗa ku da bahagon uba. Sai addu'a ba yanda za mu yi da shi. Wannan hali nasa Allah ya yi masa na wannan ciye-ciyen bashin. Fadila je ki ga wa ke sallama.
Wallahi Umma har na gaji da fita. Daga ka fita sai su hauka da faɗa sai ka ce mu muke ciyo musu bashin. Bayan in ya ciyo bashin sa ba cikin gida yake kawo ba, balantana mu ce da shi yake ciyar da mu.
In gaya miki wallahi rabon da in ce baba ya kawo wani abu gidan nan an yi amfani da shi an ci, wallahi har na manta.
To sai haƙuri, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya yi masa wannan cin bashin. Wuce ki je ki ga wanda yake sallama. Allah ya mana maganinsa ya daina wannan halin.
Yawwa. Ke da Allah gafara can ba wannan ce ta kawo ni ba. Ina mahaifinku?
Baya nan.
Yana gari ne ko ya tafi yawon dandin nasa, yawon tazubar?
A'a. Ban san inda ya je ba, amma gaba ɗaya satin nan dai baya nan.
Idan ya dawo gidan, ki gaya masa na sake dawowa akan batun kuɗin gidan haya. Na ƙara masa wata 2. Idan bai bani ba, sai ya tashi na ya watsar da kayan dan na fi shi rigima. Dan a tafin hannuna yake.
Insha Allah zan gaya masa.
Ina tausaya muku ne ku 'ya'yansa, saboda Allah ya sa ku shiryayyu ne, mutanen kirki ne, dan Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Amma wallahi da tun na watso muku kayan ku waje. Dan haka ki gaya masa na zo na ƙara masa wata 2, dan na dawo babu kuɗin nan wallahi sai kun tashi.
Insha Allah zai samu saƙon nan.
Yan shi kenan haka za mu ci gaba da rayuwa cikin takaici? Mutane na zuwa na ci mana mutunci yacce suka ga dama?
Ya na ga kin shigo ranki a ɓace kina kuka. Menene kuma ya faru?
Ina takaicin tozarci da wulakancin da baba yake jawo mana. Shi kenan mu haka za mu kare ba mu ji ba ba mu gani ba.
Ni wallahi takaicin kasancewa 'yar baba nake.
Gidanku da ke da wannan maganar. Wannan wani irin maganar banza kike yi ne yanzu? Kar ki kuma faɗin wannan maganar ga mahaifinki. Kin ji na gaya miki ko?
Kuma kar ki ga laifinta, ai abin ne yayi yawa. Shikenan baba kullum ya ta yawon cin bashi, a ringa zuwa ana kwankwasa mana gida, ana ɗaga mana hankali.
To, ya za ku yi? Sai haƙuri. Bayan da za mu yi da wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana.
Umma! Umma!
Na'am.
Ba ki ga wayata ba?
Ba ki ganta ba?
Na shiga banɗaki na ajiye wayata a nan kuma gashi yanzu na fito ban same ta ba.
Cap ɗin can. Ai ko babu wanda ya shigo gidan nan. Sai babanku da ya fita yanzu yanzun nan. Ke shi ya ɗauki wayan maza maza ki bi shi waje bai nisa ba ki karɓo wayanki.
Gaskiya Umma, sai in bi shi waje in ce ya ɗaukan mun waya. Kawai na haƙura.
To. Yanzu abin nashi kuma har ya kai haka? Eh? Kai. Yanzu abin nashi har ya koma kuma ɗaukan abin 'ya'yan shi a cikin gida? Sai ki dinga kafa kafa da kayanki. Dan wallahi ni ma yanzu kin gani duk wani abu na mai muhimmanci adana shi nake yi, saboda da na aje sai in zo in ga babu. Wannan abun kunya mun isa mu fita da shi mu faɗa? Ai ba mu isa ba Fadila. Salam. Yanzu Fadila waye ya zo?
Mai gidan haya ne. Ya ce ya ba mu nan da wata 2. In dai ba mu tashi ba to dole za mu tattara kayan mu bar gidan nan. Dama arzikin mu baba yake ci a baya da bai tashe mu ba. Kuma yanzu Umma idan aka kore mu ina za mu je? Kin ga ke yanzu kin yi faɗa da dangin ki saboda shi.
Allah na tare da masu haƙuri. Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda yanzu in na ce na tafi ko ba za ku gane abin da nake nufi ba. Idan na zo yanzu na rabu da babanku ina za mu je? Zan ɗibe ku ne dukkaninku ga kuna ina yawo da ku? Ba zai yiwu ba, duk inda na je da ku yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun ana taimaka mana wata rana gajiya za a yi da mu. Shi yasa gwanda mu ci gaba da haƙuri da lallaɓa da wannan hali na baban nan naku har Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ganar da shi ya daina wannan halin nasa. Allah zai kawo mana ɗauki.
Ni da girma na da mutunci ba a garin nan? Wallahi ba isa ba. Nan ne gidan ko? To billahi allazi la ilaha illa hu idan na shiga gidan nan ya raba ni da shi sai Allah. Ba dai ni ba, ni za a yi rashin mutunci ina zuwa.
Ina alfahari da ku. Ke kuma Fadila, ki gode Allah kin yi dacen miji. Mijinki mutumin kirki ne wanda zai aure ki. Kuma ina muku addu'a Allah ya kawo muku wanda ya fi shi zama mutumin kirki. Abin da ke burge ni, al'umma a gari suna min kallon mutumin banza. Suna tunanin ƴaƴan lalatattu ne, sai kuma Allah ya taimake ku ka kare mutuncin kanku, sai kuma Allah ya kare min ku. To ku ci gaba da riƙe wannan mutuncin naku.
Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yi wa haka na ce a sararre tambaɗaɗɗe abokin Sani Indomi? Ba abin da kuka iya sai tambaɗa kwararo kwararo lungu lungu. Ba ni kuɗi na.
Haba, yanzu a gaban iyalina ki zo kina ɗaga murya maƙota ma suna ji.
Haya gaga a gaban iyali, ha wani iyali gare ka? To barka ji in gaya maka, idan iyali sun fi haka, idan mutane sun kai dubu, billahi lazi la ilaha illa huwa sai na tara maka jama'a. Saboda haka ka bani kuɗi na, ka manta yadda muka yi da kai?
Ya muka yi?
Barau?
Hajjaju.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Kai kake nan kenan kana tunani.
Wallahi ina nan ai.
To ya gajiya? Ya gida?
Alhamdulillah. Lafiya lau Hajjaju.
To, ya aka yi?
Hajjaju kin harka kasuwa.
Haka ne.
Wallahi wasu kayan da aka zo da su masu sauƙi. Ni kuma babu kuɗi a hannuna. Shi na zo ki dan bani in je in juya. Abinda Allah ya hore sai in kawo sai mu kasafta. Wallahi.
A'a Barau. Kar ka manta fa na baka wancan kuɗin baka dawo min da su ba.
A'a ina ai ba za a haka ba.
Ba fa na son a samu matsala.
Kar ki damu.
Kar fa a samu matsala.
Ayya, kar ki damu.
To shikenan.
Ajiya, za a haka ba kaya aka kawo kin san riɗi da albarka. Yanzu ana nan an sauƙi an baje kaya a kasuwa sai dai ba kuɗi.
Ni dai ba na son a samu matsala Barau.
A'a ina haba.
Saboda ka ga wancan da na baka baka kawo ba, yanzu kuma ka zo in baka wani. To, yawwa.
Ina hajiya. Sha Allah. Sha Allah.
Idan an samu fa matsala fa ba za ka fa ji da daɗi ba. Ka bani fa da mutunci.
A'a kai kai kai.
Gashi.
Yanzu idan na je hajiya ko buhu ɗaya aka samu aka sanar riɗi.
Eh.
Je da ɗan auna sai kiga an samu abin da aka samu sai in kawo miki naki ni ma dan saka wani ba juna.
A'a. Barau.
A'a.
Na san dai yanzu duk sana'an da zaka yi, in dai juya ta zaka yi, insha Allah Allah ya sa maka hannu, da inda wata 2 yayi an dawo da kuɗi.
In Allah ya dama in Allah ya dama ba zai kai wata uku ba.
To ni na baka wata 3.
Ai harkar riɗi akwai albarka. Da na je yanzu na samu buhu ɗaya in na sayi buhu ɗaya in na auna in Allah ya ba za ma kai wata uku ba.
Barau.
Insha Allah.
To shikenan, ba matsala.
Insha Allah Hajjaju. Tashi Hajjaju.
Yawwa. A ga hanyar gidan nan.
Au na manta.
To a gaida gida. Oh, ikon Allah. Bari in tafi inda za ni.
Ana taka Allah na tashi.
Gaskiya.
Ina Ma'u?
Gani a zaune.
Ma'u, kin ga ikon Allah ko? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
In ji Hausa.
Riƙe wannan kiga.
To.
Kuɗin shi bai na sati ɗaya kenan.
Eh?
Sati biyu.
To.
Sati uku. Sati huɗu. To ki lallaɓa su a ci sati huɗu da wayannan wata guda.
Ha Barau. Duk wannan kuɗin da nake gani a hannunka, ka rasa abin da zaka bani sai wannan kuɗin ka ce min oi na wata guda. Sai ka ce ka ajiye kaji a cikin gida?
To shikenan. Yi ta da rake ina kin rena. Ki kiyaye renuwa a gudan mijinki wallahi Allah ba zai baki ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba Barau, bani kuɗin nan.
A'a, bari mana. Haram, haram. Fiske kuɗi a hannun miji? Haram. Ki kiyaye wannan rana. Wa'annan kuɗi ke gani kuɗin cizo ne. Yanzu wannan ma ce ga wannan jina ha'inta.
La.
Zan biya wasu bashin kuma. Ai, to bashi zan biya.
Yanzu kuɗin ma wasu ka ce ka ha'inta?
To zan ƙara.
To gaskiya ni babu ruwana, kawai mu ka ba mu kuɗi a cikin gida shine magana.
A
Ya za ka ba mu wannan kuɗin wata guda?
yanzu ke kin fita kullum a tarafka sallama?
A rafka ba ni.
A'a barin da rage.
Da ba mu muke shan wahalar ba?
A'a. Me wannan? Bai san ka ce masa dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ba. Ke san ana san ado batun gatari. Barin jan rage dai. Eh, barin jan rage. Sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan kuɗin da ka shigo da shi duk na rigima ne? Ai shi kenan. Ya na iya. Kullum ni kenan bani da kwanciyar hankali. Yanzu ma ya rasa me zai bani a cikin wannan uban kuɗin. Sai waɗannan wai wata guda. Sai ka ce ya aje wasu tsuntsaye. Ai ko tsuntsaye ne ma cinye su a kwana uku. Duk wannan uban 'ya'yan da nake da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu.
Ai, na ɗauka ai ba kowa ne a cikin gidan.
Baiwar Allah sannu.
Yawwa sannu. Yawwa.
Ke kuma wace ce?
Ai ina ɗaya daga cikin wanda ƙaddarar bashin mai gidanki ya faɗa min, shine nace bari in zo in duba ko yana nan na ansa.
Ina za ki ga Barau a cikin gidan nan? Ai Barau baya nan.
Baya nan kuma ya je ina?
Ai wataƙila ma baya cikin garin nan.
To shikenan ba komai. Na ji an ce ya fitar waɗa zullo ko? To ni raga ce wacce ta zo ta kama shi. Ina nan dama da guzuri na, kin ga wannan jakan?
Kayana ne a ciki za su ishe ni in yi sati ɗaya a gidan nan.
Eh?
Saboda haka guri zan samu in zauna har ya dawo, ko tsakan dare zai kai ni. Ina zuwa, bari ki gani, bari in zauna a nan kafin dare in shiga ɗaki.
Baiwar Allah. A ya haka kuwa?
A'a, ba damuwa ai.
Da dai kin taimaka kin tafi.
Bismillah Allah. A'a, ina nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da daddaren nan. Mutum yana kwance yana bacci a zaɓen ga ƙwanƙwasa masa gida.
Ma'u. Ma'u. Me yasa tun lokacin da dawo ina buga ƙofar gidan nan ba za ki tashi ba? Sai kin bari makota da sun ji ina buga gida. Da na buga sai ki zo ki san ɗaki zo ki buɗe ba tare da kowa ya sani ba.
Mutum yana cikin baccinsa ka zo ka tashe shi. Haba dan Allah. Wai mutum a ce ba zai shigo cikin gidansa ba sai tsakar dare. Sai ka ce tsohon ɓarawo.
To daga murya makota su na dawo. Ki daga murya, daga murya makota su na dawo.
Su ji mana. Dama ina gudun su ji ne. Kullum ba haka ake zo ake mana sintiri a gidan nan ba, babu safe babu rana babu dare. Dan sun ji to miye?
Yanzu da suna lafiyar su kalau yara.
Ban sani ba. Zaka zo kana tambaya ta yara, da ka damu da yaran ne? Eh? Ka tafi ka bar mu sati ɗaya sati biyu, baka tunanin yaran, sai yanzu zaka zo kana tambaya ta wani yara, to ban san me yake damun su ba.
In aifi yara da kaina in tambayi lafiyar su kice na ruwana.
Yau kwanan ka nawa rabon ka da gidan?
To duk ba ana neman za a rufa asiri ba ne? Ni ba na son irin wannan da Allah.
A rufa kai asiri a ina?
Zan wajen Allah mu abin da ya fi kamata.
Ana rufa kai asiri a ina?
Yau garin nan ba lafiya. Gari ba lafiya.
Yanzu sai da daddare.
Kai, kika san da aka dawo. Duk inda kika sani an toshe da 'yan sanda, can 'yan sanda. Da ƙyar na samu na dawo gida.
To, ba ga baƙuwa nan kayi tana jiran ka tun da rana.
Baƙuwa kuma a'a. Ai ni na zaci Fadila ce. Jira nake magana ce Fadila lafiya ba ke bacci ba.
To ba Fadila bace wannan. Ni ce nan. Baka gane ni ba ne?
Na gane ke me kake da daren nan.
Me ya kawo da daddaren nan? Ai tun rana nake gidanka. Na zo nan aka ce min baka nan, watakila ma za ka yi tafiya, shine na ce ina nan gidan zan zauna ko sati ɗaya za ka yi baka dawo ba, ina nan.
Tun rana. Tun rana.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ke baiwar Allah. Maimakon ki tafi ki je ki nemi ki ta neman abin da ya kamata. Ki zo ki tun rana har dare.
To me ya kamata in yi banda ya wuce in zo in ashi kuɗi na a hannunka? Ai abin da ya kamata kenan shine abin da ya kamata a tattare da ni.
Ai ba biyan buƙata ai.
Ban gane ba biyan buƙata ba.
To ba kuɗi.
Ah, wannan wasa kenan. Kana son sai na tara maka jama'a mun yi rigima kenan ko? Kana son mu yi rigima kenan da kai da ni da kai?
Ne kin bani ma dariya. To ni yanzu wani taron jama'a ne kuma ya rage min da tsaye tsorata ni. Taro ɗaya fa nake jira ni yanzu. Yau a ce Barau ya mutu. Ki ga jama'a gabas da yamma kudu da arewa an ɗauke ni. Za a kai ni kushewa ana Allah sarki mutumin kirki ya tafi mun yi asara.
A gingime ni kiki.
Allah sarki.
Kai wani jama'a za ka yi? Ai idan kaga kayi jama'a shine za a dinga cewa a sauke Barau sai ya biya ni bashi kafin a je a sa shi a kushewa. Kai baka isa kai jama'an da za su zo suna baka can baka nan baka can duk can bashi. Kai bari ka can gaya maka fa kuɗi na zo an sa.
Kin ga tunda kin zo zama ga taburma can ni na yi ciki.
Eh. Me kake nufi?
Ni ina da mata. Ha to.
Ya! Kaga ka buɗe ƙofar nan fa. Kai Barau! Au haka ne ko? To, ba damuwa. Ina nan. Ina nan ina jiran ka. Za ka fito ai. Kin ga da Allah malama kake raina min hankali. Ya za a ce min ya fita a cikin gidan nan tun asuba?
Wallahi baya nan Jummai. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Ai ko yana nan ma ɓoye shi zaki. Kin ga wallahi ba dun wani alfarma da nake muku ba nake ganin mutuncin ku a matsayin ku na mata, billahi lazi da na shiga cikin ɗakin nan na fiddo shi, amma ba zan shiga ba. Kina ji ko mutumin nan mutumin banza ne, ɗan iska, ba abin da ya iya sai shashanci.
Ɗan iska kuma, baiwar Allah, karki kuma cewa mahaifinmu ɗan.
Da Allah kin garbe ma mutane baki. Mutumin ƙwarai uban ƙwarai shi ake daddaga wuya ake goyon bayansa, ba irin babanku ba da ba shi da mutunci, gashi na ya aje ku tsala tsala a cikin gida.
Dan Allah ki yi haƙuri Jummai.
Ban san abin da yake yi da ku ba.
Ki yi haƙuri. To.
Ba ka rabu da ni mata. Rabu da ni in mata. To kuma bari ku jin gaya muku. Ku gaya masa cewa na ga wannan salon nashi. Ya jira nawa salon ina nan zuwa da shi, saboda haka kun ga tafiya na ina nan dawowa.
Wallahi da ma kin tashe shi ta karɓi kuɗin ta. Ha ba.
To, In na ma tashe shi, ai ba kuɗin za ta samu ba.
Kai.
Wannan in ce mata baya nan ɗin, sai a zauna lafiya. Su zo su yi ta wannan hayaniyar, ni ba na son ta wallahi.
Kai, Allah ya hore wa mahaifinmu ya samu mu huta da wannan masifa. Wannan ya zo gobe, wannan ya zo. Yanzu ki ga wannan matar, dan Allah dan Annabi, ta zo sai wani bala'i take mana a gida.
Amin da Fadila, ki ɗora mana abinci.
Allah ya sauwaƙe.
To, kun ji abin da ya faru kenan. Ka gama tsalle-tsallen naka? Na ce ka gama tsalle-tsallen naka? To na buga ma 'yan sanda waya su zo su kame min kai tunda ba za ka biya ni kuɗi na.
Me ka ni 'yan sanda ciki?
Ha, me ba zai ka 'yan sanda ba kuwa? Me ba zai ka 'yan sanda ba?
Ki sake kiransu su koma.
Za ka biya mishi ne?
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne. Idan za ka biya mishi ne yanzu nan sai in kira su in ce su fasa zuwa. In za ka biya mishi ne ba ni ka ga aiki da cika yanzu nan.
Ba matsala, bara baki.
To a bani.
Ba ni nan, ba ni nan.
Oho, ko ma wane ne a bani?
Matsiyaciya.
Eh, ba ni. Allah ya maka gyaɗan dogo, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya rufa maka asiri. Da ba haka ba a gidan nan gaba ɗaya za a kwashe ku a fita da ku. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi, kaga tafiya ta.
Tunda dai an baki ai an yi wuyar. In ji ko? Ba komai.
Salamu alaikum.
Kun ji ko? Ina zuwa. Bari in gani ko waye wannan kuma.
A barin je, in bashi ne ma barin fita in je in biya maka.
A'a.
A bari in je.
A'a. Bari in je da tukuna. Kai ne shi. Ina zuwa. Ina zuwa. Waye? Waye?
Wawa ne.
Akwai alaman wawan ne.
Ƙato.
Wannan bugun ana wawayen ne.
Ƙwarai kuwa.
Ah. Malam Salmanu.
Eh.
Namijin duniya uban sasana.
Gaskiya ne.
Kowa ya barka. Fin ƙarfinsa kai.
Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa.
Ya na kuma kwandon ƙaya ne ba a cika ka danna.
Ƙwarai kuwa, kuma ai kududdufin barkono ne ni.
To fa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa.
A to ai shine in kai zaka iya ƙarasa ai ka ƙarasa, amma ni ba zan ƙarasa ba.
A'a, wai in gaya maka ne yayi. Tunda an ce iyakacin mace gwiwa, shi ma namijin iyakacinsa gwiwa ya ƙarasa mana.
Yawwa. Ni dai ba zan iya faɗa haka ba tunda wawa ne ni.
Yanzu ta daɗe. Wai ya na ganka da zan kaɓace.
To yanzu yo ba dole ka ganni raina a ɓace ba.
Me faru?
Ina gida ina zaune labari ya iske ni.
Na me, na me?
Momin waƙa ce ta je har gida ta same ni.
Ah.
Ka san munafuka ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura. Na ji da kunne na ina zaune da kunne na na ji ana magana cewar ‘yan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba.
To in dai haka ne momin waƙa munafuka ce. Ta dana zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi?
A'a.
Zuwa kuje same ni. Ƴan uwana sun kewaye ni. Suka ce Barau, na ce na'am. Suka ce wayannan ƴaƴan naka sun bura. Sun balaga, sun tumbaɗa.
A ƙwarai.
A aurar da su. In kuma ba su da mazaje a waje, to tunda Allah ya wadata mana dangi, to a cikin dangi a nema masu mazajen aure. Sai na ce a'a, banda ta wajenka. Ita wannan na riga da na ba wa Salmanu. To me kuma a ciki?
A daman ita suka kalla in dai balaga ce ai ta riga ta balage.
To yanzu da me ka zo?
Yawwa da abin da na zo ni
Eh.
in gaya ma kuma ita momin waƙa da kake magana ba wanda yake ziga ta, ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita.
Ka
Duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad ina gaya ma washe gari da ya saki Muhammad matar tashi.
la. Ka ce yanzu gauro ne?
Gwauro ne kuma da ya ma ya auri dama.
Ka to yanzu a cikin yaya nan bashi ɗaya.
To sai dai haka, sai dai ka taimaka masa.
Yanzu in bashi ɗaya. To wai yanzu da me ka zo?
Yanzu ya duk magana 50,000. Ka san me ke tafa da ni?
A'a, sai ka faɗa yi.
Ka san me ke tafa da ni?
Ya zan yin gane baka faɗa ba.
Za ka iya gane me ke tafa da ni?
To ai kamar ni kamshi nake ji kuma ka kamar su aju.
Ka gane me ke tafa da ni?
Sai da wasa ka.
Me magana mu yi yarjejeniya dalla dalla. Na ga yarka kwanaki na ce ina so ka ce ban isa ta kula na ba sai na ba da naira 50,000.
Kana fa wahal da shari'a ne. Zance ne akan yarinya. Ka ba da 30,000 sauran 20. Ka cike min 20 ɗin nan in baka go a ta turawa.
Abin da nake so da kai, ni fa akan na ba da kuɗi na zan iya kashe ko nawa ne ni don buƙata ta biya.
Ni ba zan fahimce ka ba kawai na dafe su.
Ka ce idan ba a kula na ban dan karɓi kuɗi na, haka ne?
Ni ba na ɗauki na dafe su da Allah. Haba da Allah.
Ba ni nan da Allah.
A'a. Hannu biyu.
A ba komai, ba komai, ba komai. Ka gani ko? Ka gani ko? Sai ka ji arena ni. Sai ka ji arena ni. Ka gani? Haba da Allah. Tashi ka da Allah.
Yaushe zan fara zuwa zance?
Ko yanzu ma je ka. Ko yanzu ma je ka.
Yanzu yanzu?
Ko yanzu ma je ka. Haba. Je ka da Allah.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Wani lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya yaran?
Duk ma kan gaje? To lafiya.
To Yanzu in je ko?
Je ka, je ka, je ka. Je ka. Na baka ita du. Je ka. Je ka.
Na gode.
Kai ka tsaya kan ni ba akan kuɗi ya ki halak ya ki haram. Ka tsaya kana ta abun nan. Ka irga kuɗi akan hanya ma. Kuɗi a kashe su ta hanya kai barokabin lillahi. Barokabin lillahi. Yanzu kana irga sai ga mai ɗan min ka bashin 500 ya zo. Ina dai zuwa. Assalamu alaikum.
Sanda zawa.
Yawa.
Salamu.
Sannunku.
Yawa sannu.
Ina Fadila?
Gani.
To Fadila, ina ga sauranki bai shirya auren nan ba yanzu. Saboda haka tunda bai shirya ba, ni na riga da na samu abin da na tura suke cewa ready made, wanda ya riga da ya shirya. Kawai zuwa za a yi biki a kai ki ɗakin ki.
To fa. Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunyar har ina. Sannan ka ce wani duk halacci da yaron nan ya maka baka gani ba. Sannan yanzu ka zo da wata magana cewa wani zaka bashi, zaka ba da auren Fadila ga wani. San ba zai yi ba wannan abun ba a gidan nan ba.
Yanzu kawai magana za a yi.
To ai ban gana ma ba. Ya za a yi a ce kin bura kin balaga kin tumbatsa cin wani makaranta.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan abun kunyar ba da ni ba. Ke share hawayenki.
Idan na yanke hukunci.
Ba wanda ya isa ya miki dole a gidan nan. Wannan magana ba za ta yiwu ba.
Na riga da na yanke hukunci.
Zai yiwu ba.
To
ina a cikin gidan nan ba. Wallahi ba da ni ba abun.
Karbi sadakin mu gani.
Ba da ni ba.
A to daman da ke za yi. Na ci a yi da ke? Ni na ci a yi da ke? Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa.
Sanda zuwa baba.
A'a, Fadila.
Na'am.
Kamar kuwa ke san ina son ganin ki dama. Matso daga nan. Fadila.
Na'am baba.
Ke san dai ni ubanki ne. Ko ba gaskiya ba? Kuma ƙarshen rufin asiri za ki iya min asiri. To, saurayin ki Kabiru mutumin kirki ne, kuma ina so ki ci gaba da riƙe shi. Eh, amma ina so ki min wani taimako. Akwai Salmanu yana nan, wani mai ɗan kurcicin ciki haka. Kin san ina bin shi kuɗi. To ya uzura min. To amma abin da na fahimta a cikin ‘ya'yana ke yake so. To ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, idan ya zo ya sallama da ke, ki fito. Ko da ba kya san shi, ban ma ce ki so shi ba, amma dai ko ba za ki fara ba, ki kirkiri yaƙe, ko yaƙe ne ki ringa yi masa. Kin san gaɓo ne sai da tuko soyayya ce. Irin ƴar kisisi nan na ƴar yangan nan ta mata ki masa. Dan Allah.
To baba, amma gaskiya kaga irin ɗawainiyar da Kabiru yake yi da mu baba. Rufin asirin mu fa Allah, rufin asirin mu Kabiru.
Gaskiya ne. Na sani, kuma ban ce ki rabu da Kabiru ba. Ki ci gaba da soyayya ki da Kabiru, amma dan Allah idan wannan Salmanun ya zo ki fita. Ni da irin ƴar yangan nan so nake ki dan jami shi ne zuwa wani lokaci da an Allah ya hore min na biya shi kuɗin shi sai mu tarwatsa shi. Ba shi kenan ba.
To shi kenan ba da.
Yawa ƴata, ka mota nan, ka mota nan, ka mota nan, ka bari shiga ban ɗaki.
To daman gani ne tunda ya ce in zo ni, kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta ƙofar baya, sai na ce to bari in biyo in ji menene. Tunda dai kin ga ita ƴan uwa taki Allah bai yi za a abin nan ba.
Ai baka da wata matsala.
To a'a, ba ni da matsala.
A'a, baka da wata matsala.
Ko ɗaya?
Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar? Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma ainihin yanzu ka fi dacewa da ni.
Allah! Allah!
Da ni ka dace da kai na dace.
Eh, gaskiya ne. Yanzu dai ni ne.
Kai ne.
Haba.
Wallahi kaga wani dan beauty da kai. Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri, saboda kaga yana hidima da mu, kuma yanzu sai ya dina in ya gane haka da wuri.
Babu Usaini Ali.
Babu kowa.
Babu Usaini bacci.
Babu koma
Dan flashin ɗin Uzi duk babu.
Duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja.
A da gudu ma kai.
Sai in canja.
To amma abin da zani.
Eh.
Kin ga daman na ba da 50. In ƙara 50.
Ah, ba komai.
Allah.
Daɗin daɗin su ma ka ƙara ko ma me, ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai
na ba da 50,000. In ƙara 50,000.
Baka da matsala, ƙara.
Lalle za a canza filasta a gidan nan. Wallahi. Ai shikenan, shikenan, babu komai. Ni yanzu hankali na akwai duk abin da kike buƙata ga yamun, wallahi zan.
Haka ne, ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tun da kika ce in zo nan, to na tabbatar akwai babban albishir.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai, saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi, wallahi ba san shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tauna muhimmanciyar magana da ni da kai.
Gaskiya ne, shikenan, babu komai. Insha Allahumma rabbi zan sanar da su, kuma zan je in ga wasu kawu da yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allahumma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allahumma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya riga, insha Allahumma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana, ko ba kya farin ciki ne da abin? Kuma ke kika kawo wannan albishir yau wutawa. To shikenan, nagode.
Ina wani Ina Na gajiya.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Maganar auren yaro. To mun riga mun kammala komi, yanzu mun ma yanke, ga kuɗi an ban. An ce in kawo.
Ka bara kuɗi kawai da Allah.
To.
Ba ni nan.
Kamar yaya?
To, ya ga uban yaya za a ba uban ubanta.
Shikenan, ba komai. Duk abin da ake ciki za mu neme ku. Kaga.
Yaya, ni fa karfa karfan nan ya ishe ni. Ba zai ni in haifi ya a ciki na a dinga mai karfa karfa ba. Ha?
Haba. Ka haifi ya cikin ka? To kai za ka yi mata wahala auren?
Yaya, abin kuɗin nan.
Ba fa zan baka ba. In aka baka da kuɗin ɗaki ma, kayan ɗaki ma za ka iya ne?
Hato ina ruwanka?
Da ruwana.
Kai da ka bani mana.
An ki ba za a baka ba. Gashi ko ƙarf saki.
To.
Ba zan bayar ba.
Na fahimci yaya, tun da gaggauta mutane na kake.
Kai wata wani irin sakare ne, wani irin shashasha ne. Na mafi ka tasha da kana shaye san ce dan shaye.
Yaya, ba ni kuɗin nan.
Saboda me?
Ka bani kuɗin nan yaya.
In ba haka ba.
Wallahi yaya, in baka hankali ba wallahi yarinyar nan sai an yi bikin nan an kai ta ɗauko ta.
A banza a wafi, kai ka isa.
Ya ne da yata za a yi karfa karfa? Ha? Yanzu duk garin nan yanzu akwai hanyar da bana bi da yawa saboda bashi.
Ni na ce ka ci bashin?
Yanzu kake yi haka kawai ce ina police station gurin 'yan sanda.
Ka je mana, kai ka jiyo. Ina ruwan mu?
Ya zan yi da bashin nake bi na?
San inda za ka biya, yadda ka san yadda ka ci sai ka san yadda za ka biya. Za ka yi mun hauka.
Yaya, ni fa gaskiya kana wuce gona da iri.
Na huce.
Kana wuce matsayinka waje na wallahi. Kana wuce matsayinka Allah.
Jafaru. Kai. Sai in kwaɗa mamari.
Mariya?
Mari.
A ban da mari.
Ba ka marin ba ne?
Yaya.
Na mare ka.
Daga sakace? Ah, eh shida.
Tashi, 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 tashi ka shiga ciki. Tashi ka shiga ciki. Tsoron ka nake ji aka gaya ma?
A'a. Shikenan. So ka ce kawai mu yi rigima da kai a yi tattare da ni a cikin gidan ɗan da kiwana.
To ka da kyan muna. In kana ganin wanda za ka ɗebo na abu a jikina ka da kyan ɗin.
Shikenan.
Na ce ka da
Amma dai na ga uban da ɗauke ne na kai ta gidan miji.
Mara kunyan ƙarya, mara kunyan wofi. Ka ce da kana ji, ashe ba ka ji. Kuma ga kuɗi ba za a baka ba. Kuma sai na aurar da yarinya, in ga yadda za a yi daita. Bari in je masallaci.
Ina zuwa. Kinga, dafe wannan. Dafe su. Dafe su.
Baba, wannan kuɗin menene?
Ke da ki riƙe mana. Kin ga dai an ka kuɗin aurenki. Wannan na gudan Lukman. To yaya ne karɓi kuɗin gaba ɗaya. Ni kwandala ba a bani ba. To saboda haka akwai wani yaro Salmanu yana nan, wani gaɓo tari, za ki gaishe ɗan kucishin ciki a gaba. To gaɓo ne amma akwai kuɗi. Saboda haka na karɓi kuɗaɗensa masu yawa. Abin da nake so da ke, idan ya zo ya sallama da ke, kawai ki fita. Ki je ki ba shi haɗin kai, ku hira, ku yi zance, ku fahimci juna. Ke in ba kun fahimci juna ma da shi, wancan tanin koransa za mu yi tun daga inda kuɗi suke.
Amma kuma baba, dan yaya ya karɓi kuɗin menene? Na ga da kai da yaya duk ɗaya ne.
Ki kwanta da hankalinki, me a ciki? Ni ne ubanki kuma ni ne Barau. Barau kafin lillahi, Allah na tare da ni. Saboda haka ki saki jiki, da ya zo kawai ku je ku yi. Saboda haka kin gani yanzu bari in fita. Zan ɗan yi likimo, in ɗan yi fakare, in duba hanyar da ba mutane da yawa. Sai ɗan jin ɗan zazzaga. In wa'annan sun ƙare kina buƙata, kar ki ji kunya, yi min bayanin ƙara miki akwai kuɗi. Yawwa.
Cabɗijan. Ni baba da su yi wa haka? Wallahi tallahi da shi da Salmanu ko? A daidai da su wallahi Allah. Har ya zo shi kuma zai gani.
Salamu alaikum. Wallahi ni ne. Da aka yi. Haba sweetheart. Haba sweetheart. Kinga ba ki san wani abu ba. Da san ki nake kwana, da san ki nake tashi, da san ki nake tafiya, da san ki nake shan ruwa, da san ki nake cin tuwo, da san ki nake cin gyaɗa. Komai nawa da san ki nake yi. Ke ko tsohuwa ta zan kira wani lokacin ko ta kira ni na ce Husana. Haba mai. Ya na ganki ranki a bace, me ya faru? Kika fito a fusace.
Saboda tilasta min aka na fito ba don raina yana so ba. Don Allah don Annabi kai haƙuri ka daina zuwa. Wallahi tallahi ba na so. Akwai wanda nake so da aura. Saboda haka ya kawo kuɗin sa gidan. Allah da Annabi ka daina zuwa.
To amma ni gani ne me ya laifi? Lokacin akan zo ɗaura aure, ranar da za a ɗaura auren ma sai ga an fasa an yi da wani ne mai rabon. To amma wannan ɗan bakin mai kama da an ɗinke buhun, to da me ya fi ni? Da me ya fi ni? Kin ga ki bari in gwada sa'ata.
Baka da wata sa'a tare da ni. Saboda haka ka saki ka ɓata wa kanka lokacin ka a banza. Saboda haka ba na son ka. Don Allah rufe ka.
A'a ƙwarai kuwa. Wallahi bata kalli tsohon ta ba ne. Na rantse da Allah da ka san an kwato shi.
Wannan ai ba tsari ba ne. Ai sai ka samu mu ji kunya mu zama ƙananan mutane. Mutanen nan sun zo sun yi zancen aure har sun kawo kuɗin su. Kuma sannan kai sai ka zo ka ce wai akwai wanda zaka ba haka aka yi da kai?
Wanda dai ka gaya mishi gaskiya yaya.
Ki da shiru. Yaya, ni biyo na ƙarfin hali. Yarinyar nan fa ƴata ce. Shi kenan ni yanzu bani da iko na aure ta ga wanda nake so ni?
Kai gaskiya ce baka so a gaya maka ko?
Eh.
Kai.
Yayan kake gaya wa?
Ni za ka gaya wa?
Yayan ki ne?
Kai. Ni za shikenan lokaci yayi. Ni ba dan uwanka ba ne kenan.
Ni ban je nan ba. Amma dai ba zai yiwu ba dai ana a zo min karfa karfa.
To da gidanka da dukiyarka da yarka da ɗanka da duk wani abu da ka mallaka muna da iko da shi. Hakkinmu ne mu magana kai.
Na yadda. Amma yadda ba ku so in zama da ku ƙaramin mutum, ni ma kuma da ni ƙaramin mutum. Ya na alƙawari wa wani za ku zo ku ci canza.
Kai ka san daɗin 'ya'ya ne? Na ce ka san daɗin 'ya'ya ne?
Ni ku san daɗin su.
Idan nan yarinyar nan ta ɗauki juna biyu, tsallakewa kake ka bar gari. Ba za ka da ba sai ta haihu. Baka san ƙaurin ƙauri ba, baka san kayan suna ba, baka san ragon suna ba, mu muke sai yaro yayi wayo, ya zama mutum sannan kake dawa. In ka kuma yi sai ka kuma tafiya haka kake.
Na fahimce ka. Yaya kawai ka ce zuwa ka kaɗin gori. Eh, kawai abin da na fahimta kenan.
Gaskiya dai ya gaya maka wani irin gori.
Ban gane gori ba.
Wallahi abin da na fahimta, Allah ya ji kan gogo.
Amin. Amin. Ita gwaggo ai ta san gaskiya. Idan gwaggo tana da rai baka isa ta ce ai wannan din ba, ka ce ba za ka yi wallahi baka isa ba.
Amma da ba za mu karɓa ba.
An ma karfa karfan ba kuka ba ko kukan jini za ka yi sai an aurar da yarinyar sai an aure yarinyar nan.
Allah ya ji kan gogo.
Zuwa ne na fasa magana auren nan ka bani kuɗi na.
Malam Salmanu, ana fa son mutum mai haƙuri a rayuwa. Kai haƙuri mana.
Malam Barau, na fasa a bani kuɗi na.
To wai yanzu ce aka ba za a baka bane? Kai haƙuri, zan baka kuɗinka tunda haka kake so, kawai zan baka kuɗinka kawai shikenan.
Yaushe za a bani kuɗi na?
Ka bani sati 2 ma, sati 2 rak in Allah da za ba kuɗinka. Je ka.
Malam Barau, na bambanta da sauran mutanen da kake wa walagigi a kan bashi kana wasan kura da su.
Ma Salmanu.
Sati 2 ya ma.
Sati 2 yayi, ka je zan baka sati 2.
Barau.
Ma Salmanu kenan, zancen kake so an ce da goro ya iyali.
An Barau.
Ma Salmanu kawai ka ce amin, Allah ya kai mu.
Amin, Allah ya kai mu.
To.
Sai an jima.